Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, mahaliccin sammai da ƙasai, mai shigar da dare a cikin yini kuma mai shigar da yini a cikin dare, wanda ya sanya wa komai da komai lokaci, kamar yadda yake faɗa a cikin littafin sa mai tsarki. Likulli ajalin kitab. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, babban masoyin Allah kuma babban bawan Allah. Ba a yi ba, ba za a yi ba. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, lallai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya watanni 12 su zama abin ƙididdiga da kuma gane tafiyan lokaci da zamani. A cikin wannan watannin ya zaɓi watanni huɗu masu albarka, ya ƙare su da falala da darajoji masu yawa, kamar yadda yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa: Inna zaman qad istadara ka ayhatihim yawma khalaqa samawati wal ard as-sanata 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat qada wa dhulhijja wa Muharram wa Rajab wa Rajab shahru allazi mudara baina Jumada wa Sha'ban. Lallai zamani yana kewayowa a har'arsa kamar yadda yake tun da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Akwai watanni 12 a shekara, watanni huɗu masu karamci, watanni uku a jere. Su ne Zulƙa'ada, Zulhajji da Muharram da Rajab wanda ke tsakanin Jumada da Sha'ban.
Akan haka ne ‘yan uwana musulmai muke tunatar da ku cewa ga watan Zulhajji nan, wanda yinin 10 na farkon watan sun fi kowane yini daraja a shekara. Kamar yadda Imam Bukhari ya ruwaito daga Ibn Abbas yana cewa: Ma min ayyamil amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyamul ashr. Qalu ya Rasulallah, walal jihadu fi sabilillah? Qala walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarja min dhalika bi shay'in. Babu wasu kwanaki na ayyukan alheri da suka fi soyuwa a wajen Allah kamar waɗannan kwanakin, wato kwanaki 10 na watan Zulhajj. Sai suka tambaye shi, har da jihadi don ɗaga kalmar Allah? Sai ya ce, har da jihadi, sai dai wanda ya fita da dukiyarsa da ransa kuma bai dawo da komai ba. Don haka ‘yan uwana, mu dage wajen aikata ayyukan alheri a cikin waɗannan kwanakin, kamar yawan karatun Alkur'ani, azumi, tasbihi da sauransu. Kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan kwanakin, domin Allah yana cewa: Fala tazlimu fihinna anfusakum. Wato kar ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan kwanaki wurin rashin aikata aikin alheri da yin aikin zunubi, domin zunubi a cikin waɗannan kwanakin sun fi tsanani. Kamar yadda Qatada yake faɗa, lallai zunubi cikin watanni masu alfarma sun fi tsananin uquba sama da sauran watannin, duk da cewa zunubi a kowane lokaci abu ne mai girma. Sannan Allah yana girmama abin da ya ga dama a lokacin da ya so. Allah muke roƙo da ya bamu ikon aikata kyawawan ayyuka a cikin waɗannan kwanakin, kuma ya karɓa mana ibadunmu, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.